Sauraro, barkamu da asuba. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mun waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya dakatar da wani shiri na taimakawa jiragen ruwan ratsawa ta mashigar Hormuz. Aƙalla mutum biyu ne suka mutu bayan wani matashi ya buɗe wuta a wata makaranta a yankin arewa maso gabashin Brazil. A Najeriya, tsohon ministan sadarwa ko mai neman tsayawa takarar gwamna a jihar Gombe a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Farfesa Isa Ali Pantami, ya soki yadda aka fitar da ɗan takarar gwamnan jihar na zaɓen baɗi, inda ya ce matakin da aka ɗauka ya saɓa wa ƙa'ida.
Abin da aka yi ya saɓa wa doka ta Nigeria Electoral Act 2026, don haka ba consensus aka yi ba, kawai zama ne aka yi aka duba mu a ɓangaren mu suwa muke zaton cewa su muke buƙata mu goyi bayan su, amma ba kalma ce ta consensus a dokar ƙasa ko kuma a tsari na consensus ba.
A jamhuriyar Nijar, mazauna birnin Yamai sun fara martani kan dokar tsabtace muhalli da hukumomin babban birnin ƙasar suka kaddamar da ta haramta yin duk wani nau'in ƙazanta a cikin jama'a, inda suka ce hakan zai taimaka wurin farfaɗo da martabar birnin.
Birni tsaf-tsaf abu ne wanda yana da matuƙar fa'ida da nuna kima da darajar ƙasa a idon duniya ko ba kuma idan ya sai ka ga mutane, wani mutum zai shigo cikin jama'a, shi kaɗai ke shan taba, sai zo yana hura taba.
Ta kafin mu kai ga waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya dakatar da wani shiri na taimakawa jiragen ruwan ratsawa ta mashigar Hormuz da ake takaddama a kai. Shugaban da ya yi nuni da cewa an yi hakan ne domin ganin ko za a iya cimma cikakkiyar yarjejeniyar zaman lafiya da Iran.
In a post on social media, Mr. Trump said he'd taken the decision.
Wakilin BBC ya ce a wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Trump ya ce ya ɗauki matakin ne bisa buƙatar Pakistan, wadda ke shiga tsakani a tattaunawar da ake tsakanin Amurka da Iran. Pakistan dai na ƙoƙarin tabbatar da an kulle yarjejeniya, amma ya zuwa yanzu sau ɗaya kacal aka yi tattaunawar kai tsaye wadda ta ƙare ba tare da an cimma matsaya ba. Mr. Trump ya kuma yi nuni da cewa Amurka za ta ci gaba da killace tashoshin jiragen ruwan Iran. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya gana da takwaransa na ƙasar China Wang Yi a birnin Beijing. China, wadda babbar kawar Iran ce, ta yi biris da takunkuman da Amurka ta kakaba ta hanyar ci gaba da shigo da ɗanyen mai daga Iran zuwa matatunta. Tafiyar Mr. Araghchi dai na zuwa ne gabanin ziyarar da shugaba Trump zai kai China a mako mai zuwa, inda zai gana da shugaba Xi Jinping. Mr. Trump ya jinkirta ziyarar tasa ne bayan da gwamnatinsa da Isra'ila suka kai wa Iran hari a ƙarshen watan Fabrairu. Hukumomi a yankin arewa maso gabashin Brazil sun ce wani yaro matashi ya buɗe wuta a wata makaranta, inda ya kashe ma'aikatar wato ma'aikata guda biyu tare da raunata wani ma'aikaci da kuma wani ɗalibi ɗaya. Sun ce an tsare wanda ake zargin, wanda ɗalibi ne mai shekara 13, a makarantar Sao Jose Institute da ke garin Rio Branco na garin Acre.
A police officer said the weapon used in the attack belonged to the boy's
Wakilin BBC ya ce wani ɗan sanda ya bayyana cewa bindigar da aka yi amfani da ita wajen kai harin na uban yaron ne, wanda a halin yanzu yake amsa tambayoyi, kuma har yanzu ba a tabbatar da dalilin kai harin ba. Gwamnatin ƙaramar hukumar dai ta bayar da umarnin rufe makarantu a duk faɗin jihar na tsawon kwana 3. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar 'yan sandan birnin London ta sanar da ƙaddamar da wata sabuwar tawaga ta musamman da aka sadaukar domin kiyaye lafiyar al'ummar Yahudawa da ke babban birnin Birtaniya sakamakon karuwar har-haren nuna kyama. Kimanin jami'an 'yan sanda 100 ne da su kasance a sabuwar tawagar ta kare al'umma, wadda ke da kasafin kuɗin sama da dala miliyan 24.
The Met says the unit will provide a more visible intelligence.
Wakilin BBC ta ce rundunar 'yan sandan ta ce tawagar za ta ba da kariya ne a bayyane ta hanyar amfani da bayanan sirri don taimakawa al'ummomin Yahudawa su samu kwanciyar hankali. Jami'an tawagar da za su yi aiki ne tare da shugabannin addini da makarantu da kuma mazauna sauran yankunan birnin. Masu fafutuka a Burtaniya suna kira ga gwamnati da ta hana fesa sinadarin glyphosate a kan amfanin gona a lokacin girbi saboda damuwar da ake da ita game da tasirinsa ga lafiyar ɗan adam. Ƙungiyar Soil Association, wadda ke tallafawa aikin noma, ta shirya wata takardar koke da ke neman hana amfani da sinadarin na glyphosate, inda take ikirarin cewa sinadarin yakan ci gaba da zama a cikin hatsi bayan an yi amfani da shi. Tarayyar Turai dai ta taƙaita amfani da sinadarin wurin busar da amfanin gona. Ƙungiyar manoma ta ƙasa ta ce sinadarin na glyphosate yana sauƙaƙa girbi kuma yana taimakawa wajen samar da abinci mai arha.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya dakatar da wani aiki na taimakawa jiragen ruwan ratsawa ta mashigar Hormuz da ake takaddama a kai. A wani sako da ya wallafa a shafin sada zumunta, Mr. Trump ya ce sun ɗauki wannan mataki ne domin ganin ko za a iya cimma cikakkiyar yarjejeniyar zaman lafiya da Iran. Mr. Trump ya kuma tabbatar da cewa an samu babban ci gaba a wannan ɓangaren, amma bai bayar da cikakken bayani ba. Ga fasar rahoton wakilin BBC David Willis.
A ranar Lahadin da ta gabata ne shugaba Trump ya sanar da shirin sojojin Amurka na taimakawa jiragen ruwa ratsawa ta mashigin Hormuz, wanda ya yi wa lakabi da Project Freedom. Sai dai a wani sauyin manufofin da ya yi, ba zato ba tsammani, a saƙon da ya wallafa a kafofin sada zumunta, ya ce an dakatar da shirin na ɗan wani lokaci saboda Amurka da Iran sun samu abin da ya kira babban ci gaba wajen cimma yarjejeniyar zaman lafiya ta ƙarshe. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Mr. Trump ɗin ya ce ya ɗauki wannan matakin ne bisa buƙatar ƙasar Pakistan, wadda ta shiga tsakani a tattaunawar neman sulhu da ake tsakanin Amurka da Iran. Sai dai ƙoƙarin da suka yi tattaunawar keke da keke ɗaya kacal ne aka yi tsakanin ɓangarorin biyu, abin da kuma aka kammala ba tare da an cimma matsaya ba. Tun farko, sakataren harkokin wajen ƙasashen wajen Amurka Marco Rubio ya sanar da cewa Amurka ta kawo ƙarshen shirin farmakin da ta kai wa Iran da ta yi wa lakabi da Operation Epic Fury, kuma a yanzu Amurka za ta mai da hankali ne kan shirin Project Freedom, wato shirin taimakawa jiragen ruwa wuce mashigin Hormuz tare da rakiyar sojojin Amurka.
To a gaida Raliya Zubairu da fasar rahoton David Willis. To a Najeriya, tsohon ministan sadarwa kuma mai neman tsayawa takarar gwamna a jihar Gombe a inuwar jam'iyyar APC, Farfesa Isa Ali Pantami, ya sha alwashin ɗaukar duk wani mataki da ke bisa doka wajen ƙalubalantar yadda aka fitar da ɗan takarar gwamnan jihar na zaɓen baɗi da ya ce ya saɓa wa ƙa'ida. Hakan da ya biyo bayan da gwamnan jihar ya sanar da Dr. Jamilu Isiyaku a zaman ɗan takarar gwamnan jam'iyyar na maslaha. Sakamakon korafin dai, jam'iyyar ta APC a jihar Gombe ta ce za ta iya sake zaɓen ta hanyar yar tinke. Kuma a hirarsu da Aminu Adawu Kutama, Farfesa Pantami ya ce a shirye yake ya tunkari zaɓen fitar da gwani da jam'iyyar za ta shirya.
Gaskiya ta Allah, a babin adalci ba consensus aka yi a jihar Gombe ban. An ce consensus shine kowa da kowa ya amince. Abin da yasa ba consensus aka yi ba, akwai abubuwa da dama za a yi consensus sai an kiyaye su. The best model, tsari na consensus ya cika sharuɗa guda uku. Na farko, duk wani wanda yake cikin harkar sai ya amince da cewa da kashin kansa ya amince da abin da aka yi a wurin. Na biyu, ya zama dukkan wani mutum ko bai wuri physically, sai an turo wakilinsa da zai wakilce shi, ya zama abin da aka yi ya amince da shi. Na uku, akwai legal agreement, abin da aka yi ya dace da doka. So dukkanin guda ukun nan babu guda ɗaya da aka cika bari ya zama an samu consensus. Wanda ya fi hatsari shine legal agreement, abin da aka yi ya saba wa doka ta Nigeria Electoral Act 2026. Don haka ba consensus aka yi ba, kawai zama ne aka yi aka duba mu a ɓangaren mu wa muke to suwa muke zaton cewa su suke muke buƙata mu goyi bayan su, amma ba kalma ce ta gaskiyar magana ta consensus a dokar kasa ko kuma a tsari na consensus ba.
An sha ganin ku 'yan takarar gwamna na APC tare da gwamna na Gombe, kun sha zama domin ku tattauna wannan batu. A ce babu adalci kuwa?
Na farko, cewa an sha zama, sau ɗaya aka taɓa zama da mu, aka tara mu cewa wane tsari muka ɗauka, sai aka yi tarayya. Na farko, shugaban zama shi yayanmu His Excellency Muhammad Inuwa Yahaya ya ce na farko alkawarin zai yi adalci, zai yi kaza da kaza, in zai yi a fara consensus. Na biyu, sai kuma a zo in bai yi ba sai a tafi direct primaries. A consensus sai aka ce to a je a yi template ne da za a yi consensus. Template nan babu wanda ya gan shi a cikinmu. Dole sai kun zauna kun amince da ya za a yi. In za ka yi consensus, sai a duba panel independent wanda ba su da wani karkata ga wani ɗan takara, sai a ba su wuka da nama. Ba zai yiwu ya zama in ni zan shugabanci zaman consensus, zama a zuciyata ina da ɗan takarar da nake gaya mutane a ɓoye cewa wane za a yi, to bai zama consensus ba.
Kana cewa duk ba a yi waɗannan abubuwan?
Gaskiya ta Allah, ba a yi su ba.
An ga a gaban mutane aka fito aka sanar da wannan zaɓi. A ce ko ba a ɗauki mutane an tafi tare da su ba?
To, gaban jama'a, yanzu ba a nan jama'a nake magana ba.
Babu kokwanto a cikin wanda ba samu zaɓa, akwai wanda an gayyace su, akwai wanda ba a gayyace su ba. An ba mu notice ɗan takaitacce da bai wuce awa kusan ƙasa da 20 ba zuwa lokacin da muka gani. Mun kama hanya tafiya ta bata yi ba. Ga message a rubuce cewa in dai zaman da za a yi ci gaba ne na zaman da aka fara ƙwaya ɗaya da aka yi na consensus, muna roƙon a ƙara mana lokaci don mu halarci zaman, mu tabbatar an yi. Aka mai da zaman aka yi Asabar, aka mai Lahadi, ba wanda ya gama da za a yanke hukunci ran Lahadi.
Kana maganar shiga zaɓe na Ettinke.
Na'am.
Kamar zuwa yanzu kana ƙarfin gwiwa cewa 'yan jam'iyya, tunda kowanne yana da damar shiga wannan zaɓen, za su amince da kai su ba ƙuri'unsu?
Ai waɗanda suke tsoron direct primaries a Najeriya, ba wai a jiha ɗaya ba, duk suna tsoro ne don san ba su da grassroots wajen talakawa. Amma duk wanda ya shirya, ya san talaka na tare da shi, da ke da katin jam'iyya, ai baya jin tsoro ya shiga. Abin da kawai ke buƙata a yi shine a yi adalci. In an yi zalunci, har ga Allah za mu yaƙi zaluncin. Abin da ke gaya maka ba fa da baki ba ne. Za ka ga yaƙin da baka taba ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taba ganin irinsa ba, let me tell you.
Kamar wanne salo za ka bi na yaƙar zalunci?
Lokaci zai ka gani. Yaƙi na zalunci da abin da ke shi da za a yi shi legally ne. Za a bi ka'ida da dokar ƙasa ta shimfiɗa, shi za a bi, amma za ka gani.
Farfesa Isa Ali Pantami kenan, tsohon ministan sadarwa a Najeriya. To ila yau a Najeriya dai, kusan shekara guda bayan aukuwar ibtila'in ambaliyar ruwa da ta auku a garin Mokwa na jihar Niger, garin ya sake gamuwa da wata mummunar iska wadda ta ruguza gidaje da dama, ta haddasa asarar rayuka akalla huɗu da raunata kimanin mutum takwas, baya ga salwantar da sauran dukiyoyi. Wannan lamari da ya auku ne yayin da jama'ar da ambaliyar ruwan baya ta shafa ke jiran karashen alkawarin da gwamnatin jihar Neja ta yi musu da kuma alkawarin sake gina musu gidaje da gwamnatin tarayya ta yi. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
Yanzu haka dai garin Mokwa a jihar Neja na nan cikin halin jimami na ta'adin da gagarumar iska ta yi, wanda ya shafi mutane da dama irin su Bala ɗan Asabe na unguwar Somiyal da ke garin na Mokwa.
A yanzu dai gaskiya mun ɗan raba a wurin makauta saboda babu inda za mu laba. Gida dai ya wargaje. Unguwar Somiyar kamar fili ta zama saboda gidajen sun rushe, kwanuka sun tashi.
Kamar mutum nawa abin ya shafa?
To lallai sai dai in kiyasta ma, saboda gaskiya duk abin da zan gaya maka yafi haka. Don dai akalla dai ba a rasa kamar gida 100 haka da iska ta wargaza, wayanda suka samu suna ajiye da ɗan abinci haka bakin gwargwado, an yi iska ya lalace. Yan dabbobi haka na kiwo sun lalace. Yan wasu abubuwa wayanda yake cewa kamar tankin ruwa ko wasu abubuwa haka nan, duka iska ta wuce da su, abin duk ya rushe. Baran ma gini, maganan gini ma haka nan, sai ka gini an ɗauke kwanon ginin ya rushe.
To abin ya jawo asarar rayuka baya ga dukiyoyi?
Bayan dukiyoyi, lalle an samu kamar mutum huɗu da suka zan babu. Kamar masu rauni yanzu nan wayanda na sani dai sun kai mutum takwas suna asibiti.
To ya wannan al'amari ya auku?
Hadari ne ya haɗu, iska ta taso, duk wannan abun ya kasance. Abun ya taso kamar misalin ƙarfe 11 zuwa 12:30 na dare Lahadi wayewar Litinin muka samu wannan itila'i.
To a ina yanzu mutane suke zaune?
Eh, mafi akasarin wasu mutane ne suna gidajen yan uwansu inda suka samu suka laɓa, amma mafi akasarin mutane masu yawa suna makarantun boko, kuma makarantun boko ma wasu sun buɗe.
To kun samu wani tallafi daga ko dai hukuma ko wani waje?
To sai dai Allah zai sa a kawo, amma yanzu nan babu wani tallafi da muka samu. Yanzu dai muna buƙatar taimako ido rufe, kaman kayan masarufi hakan nan, kaman kwano, kaman abin kwanciya, abubuwan dai da ba a rasa ba dai, saboda babu abin da ya rage, komai ya lalace.
Wannan al'amari dai ya auku ne yayin da mutane da dama a garin na Mokwa ba su kai ga murmurewa ba daga bala'in ambaliyar ruwan da ta auku a daminar da ta gabata, kuma suna dakon a cika alkawarin tallafi da aka yi.